Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. So kamar da kuka sani, na ɗauka alƙawari cewa zan yi bidiyo insha Allahu, bidiyo na uku akan matsala na Telegram banning. Duba da yanzu matsalan da mutane suke fama da shi kenan, kuma na san wannan abin yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, a ƙwarya ake cewa ko menene, ya danganta ne. So duba da yanayin da na ga mutane suna ciki, wallahi ban ji musu daɗi ba, na ce ya kamata a ce na yi bidiyo akan wannan matsala. So akwai bidiyo da na yi kwanaki wanda wasu sun gwada sun ce yayi, wasu kuma sun gwada sun ce bai ba. So ina roƙonka da in dai wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, in dai wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ko ba dai wannan bane farko, don Allah ka danna mana subscribe. Ga subscribe nan za ka ganta a gefe, ka ɗan taɓa mana subscribe, sannan ka yi like ɗin wannan bidiyon, ka yi share ɗinsa domin sauran 'yan uwa da yawa su ma su gani su amfana. So abin da nake nufi, wayanda suka kalli ba su kalli wancan bidiyon ba, zan ajiye musu link ɗin wancan bidiyon ƙwara biyu su je su kalla akan matsalan Telegram banning ne. Idan dai wancan method ɗin da na bi musu ba, so za su iya zuwa su kalli wannan bidiyon again. Sannan kuma in dai kuma sun ga akwai wani abu, za su iya kallon bidiyon gaba ɗaya saboda su fahimci gaba ɗaya menene matsalar su. Kun gane? So ina fatan cewa ɗan uwa zai tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Dan in ka tsallake wani part na wannan bidiyon, hakan kan iya ja maka matsala, kuma gaskiya ina iya cewa kaman ba ruwana. So abin da mutum zai yi shine, da farko da Allah da ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyon. So abin da nake buƙata kenan a wurin ku don Allah. So abin da za ka yi shine, da farko za ka taɓa nan a me yake da suna. Daga nan in ka zo za ka shigo Telegram ɗinka. Misali ka shiga Telegram, in ka zo sa number, sai a ringa ce maka number nan an riga an yi banning ɗin shi. Abin da za ka yi shine za ka zo browser ɗinka, za ka zo Gmail ɗinka. Akwai method kala kala. So za mu fara bin wannan method ɗin. Wannan method ɗin ya fi saurin yi, shi sa na ce za mu fara bin shi. So alhamdulillah mun samu nasarar shigowa ciki. So za mu yi clicking akan nan. So abin da za mu yi shine, bayan mun shigo cikin Gmail ɗinmu kamar haka, za mu taɓa inda aka rubuta compose ɗin nan. Za ka danganta, za ka ga na wani, za ka ga nashi plus ne, wani kuma ba plus ba. Wannan compose ɗin da aka sa na alamar nan, nan za mu taɓa. Wani zai ga plus, wani kuma ba plus ba, ya danganta. So sorry. So bayan mun shiga nan, kamar za mu tura saƙo, kamar za mu tura ma wani saƙo kenan. So daman saƙo za mu tura ma Telegram, wanda insha Allah idan duk kuka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, insha Allahu mutum ya gwada wannan method ɗin ƙwara uku wanda na yi a cikin YouTube channel ɗin nan mai albarka, insha Allahu sai ya samu method ɗin da za a dawo mashi da Telegram ɗin shi bi iznillahi. So abin da nake buƙata a wurin ku, Allah ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyon. Domin da mun ɗaura bidiyo, amfanin subscribe ɗin, da mun ɗaura bidiyo za a tura maka notification kamar yadda aka saba tura ma wanda suka danna subscribe. So bayan ka shigo nan, za ka taɓa nan. Misali za ka sa email ɗinka, ka yi from nan, wato daga wane. Abin da za ka yi shine, bayan ka shigo nan ka taɓa alamar plus ɗin nan ko kuma alamar send, misali compose ɗin da na taɓa ɗazu, za ka taɓa nan. Misali za ka sa wannan Gmail ɗin nasu. Ga Gmail ɗinsu nan. Kun gane? Wannan Gmail ɗin shine kowa zai aiki da shi. Kun gane? Sannan wurin subject, akwai subject kala kala. Kun gane? Misali yanzu zan ajiye muku insha Allahu duka waɗannan abubuwan da ajiye muku shi a description na wannan bidiyon. Ga wayanda ba su san menene description ba, dan wasu ba su sani ba gaskiya. Ka taɓa kan sunan, misali in na sa yadda za ka gyara Telegram ɗin account ɗinka, kai tsaye za ka taɓa kan rubutun wannan title na wannan bidiyon, zai buɗo maka shi a bayanai a ƙasa. To a nan za ka ga duk waɗannan abubuwan da muka yi rubuta insha Allahu. Yauwa, misali bayan mun shigo nan wurin email ɗinmu, kai tsaye za mu zaɓi email ɗin da za mu tura masa saƙon nan. Misali ni yanzu zan yi using wani email ne can daban. Misali za ka sa email ɗinka, sai ka sa wannan recovery to Telegram, recovery to Telegram org, kamar yadda na rubuta muku ɗazu kenan. Na ce muku zan sa muku insha Allahu duk waɗannan abubuwan da muka sa, zan sa muku shi a description na wannan bidiyon ko kuma a comment na farko, musamman ma description. Idan ka taɓa kan title na wannan bidiyon, za ka ga ya buɗe maka bayanai na description na wannan bidiyon. So har yanzu ina roƙon ku da Allah da ku danna mana subscribe.
Sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon, ku yi share ɗinsa domin sauran 'yan uwa da su masu gani su amfana. So abin da za ka yi shine nan subject, za mu yi clicking akan subject. Okay, sorry, we have a mini mistake, ba haka ya kamata mu yi ba. So ba haka ya kamata mu yi ba. Bari mu ɗauko subject ɗinmu. A subject ɗinmu shine request for recovery. So shi ma wannan request for recovery ɗin akwai abubuwa kala-kala wanda duk dan sa sa ƙasa, za ka iya sa kala-kala da wanda kake so. For recovery or for recovery ban account menene, za ka iya sa haka. Ban account, for banning, for banning, za ka iya sa haka. Ya danganta da yadda ka rubuta naka. Misali kuma shi kuma wannan description, abin da za ka rubuta musu, shi ma insha Allah duk zan sa shi a ƙasan wannan bidiyon, wato a description kenan. So description har yanzu ina tunatar da ku, wasu ba su san me ake nufi da description na bidiyo ba. Idan ka taɓa kan title ɗin bidiyon, kai clicking so ɗaya so biyu akan shi, za ga ya buɗe maka wasu bayanai a ƙasa. So kada ku mance da Allah da ku danna mana subscribe, da Allah ku taɓa mana subscribe. Sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon, ku yi share ɗinsa domin sauran ƴan uwa da su amfana. So kamar da kuke gani, yanzu zan yi misali, yanzu zan ɗauko abin da ya kamata in sa musu. Kamar yadda na faɗa muku, zan ajiye muku shi a description. So gashi nan na ɗan yi na yi rubutu akan abin da zan musu. Kun ga da farko na ce "Dear Telegram support", na ce "I hope this message find you well." Na ce "I am writing to request assistance with recovery my Telegram account which has been banned", wanda aka riga aka yi banning. Na ce "Details of my account." Kai ma kamar yadda na rubuta haka za ka rubuta shi. Na ce phone number, gashi nan nasa. So samu ne ma sai ka yi goge wa'innan abubuwan. Misali ka gani, in ka goge wa'innan sai ka yi clicking akan shi daga wurin phone number ɗin nan, a'a, daga wurin phone number ɗin nan, yawwa, sai ka ɗan taɓa shi, sai ka taɓa nan, sai ka misali sai ka yi bold. Misali sai ka sa ina zuwa. So ya danganta dai, za ka iya sa nambobin a bold ko dai baka sa ba, ka bar shi haka is okay. Misali kamar yadda kuke gani, za ga an sa phone number, za ka yi editing ɗin phone number nan. Misali sai ka sa number ka. Misali kuka ga na ce musu "Details of my account", wato details ɗin account ɗina kenan. Na ce "Issue: my account was banned and I am unsure of the reason. I use my Telegram account primarily for personal communication and sharing important updates with my community. I kindly request you to review my account and provide me the guidance on how to resolve this issue. If there are any information or step I need to follow to regain access to my account." So wannan shine hanyar da zaka bi ka musu ka tura musu Gmail. Kuma ku tabbata da wannan Gmail ɗin, kun ga Gmail ɗin recover@gmailtelegram.org, ku tabbata shi kuka tura. Sannan wannan abin yana da different, zaka iya sa, bari zan nuna muku abubuwan da za ku sa kala kala. Yawwa, misali kamar yadda na faɗa muku, za ku iya using da wannan opportunity. Misali kun ga akwai a wannan kala kala, akwai subject kala kala wanda za ka iya nemo naka, ko kuma za ka iya using da kalan wanda na yi amfani da shi. Kun gani na ce "Urgent assistance needed for banned Telegram account." So kun gani duk za ka iya sa wa'innan abubuwan. So kuma ka tabbata yadda na rubuta shi haka ka rubuta shi. In kuma akwai wasu 'yan turanci wanda kake tunanin ya fi wannan, za ka iya zuwa kai naka. Sannan wurin number ɗin nan zan ajiye muku shi wannan rubutun gaba ɗaya insha Allah a description na wannan bidiyon. Wanda bai san menene description ba kuma, ga number na zan sa, duk wanda ke so zai magana ta WhatsApp, insha Allah zan tura mishi shi wannan complete. So har ila yau ina roƙon ku dan Allah da ku danna mana subscribe a wannan bidiyon. Shine kawai babban abu da za ku mana, mu gode muku. Ku yi like in wannan bidiyon, ku yi share in sa, sannan ku yi comment dan Allah kasan wannan bidiyon. Muna gode wa Allah da Allah ya sa muka samu nasarori da ganin cewa yanzu cikin ikon Allah bidiyon nan da muka yi kwara uku akan Telegram, mutane da yawa sun samu nasarar dawo Telegram ɗinsu, wasu kuma sun gwada biyu. So daman kun san mutum da zai iya ƙoƙarin shi ga cewa ya muku bidiyo wanda mutum insha Allah yake sa rai yana da yaƙinin za a buɗe. Kar wani ya tunanin cewa wai dole dole idan yayi hakan za a buɗe, amma insha Allah muna da yaƙinin cewa insha Allah in ya bi wannan step ɗin za a dawo mishi da Telegram account ɗin shi, domin wasu sun yi sun gwada kuma yayi. So ina roƙon ku da kada ku mance ku danna wannan subscribe, sannan ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyo. A daidai nake cewa wassalamu alaikum. Insha Allah in ma akwai wani bidiyo wanda ya fi wannan, zan yi ƙoƙari in yi shi a cikin wannan channel ɗin mai albarka. So a daidai nake cewa wassalamu alaikum.
Mu haɗu a next video. Allah ya taimake mu. Ka gama kuma ban muku wannan, bayan ka gama a komi da komi, kai tsaye ka taɓa wannan alamar. Ga ta nan, wannan alamar kana taɓa ta, direct za ta tafi. Ka tabbata kafin ka tura ka yi editing ɗin number, ka yi komi da komi, kai tsaye ka tura musu. To bayan ka tura musu, insha Allah muna sa rai within 24 hours sun dawo maka da Telegram ɗinka. A jiya nake cewa wassalamu alaikum. Allah ya sa mu dace. Allah ka sa kowa account ɗin shi, duk wanda ya gwada wannan method ɗin, Allah ka sa account ɗin shi ya dawo. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu gama lafiya, ya sa mu dace.